أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعد، اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة. Abin ya daidaita kuwa? Okay. A'a, ai ba ku gwada sautin ba. Cire abin sai. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Ina ga malam ka bar audio nan. Ka riƙa kula mana da sauti. Ko kuwa? Yan uwa, barkamu da saduwa a wannan lokaci. Kamar yadda sanarwa ɗazu ya gabata cewa za mu gabatar da wato ainihin wani bayani kan raddi zuwa ga Farfeso Ibrahim Makari kan maganar da ya cewa babu bambanci tsakanin maulidi da sallan tahajjud, wanda za mu sa bayanin kai tsaye jama'a su ji. Sai ka lura mana yana nan cikin nan kai tsaye su ji. A'a, bidiyon ba zai turu nan ba. Zai turu? Turu ma. To ya haƙuri da jama'a, bara a dan tura bayanan nan wajen sai mu saka domin jama'a su ji daga farko har ƙarshe, sannan mu san wani irin amsa za mu bashi kan wannan magana da ya yi cewa babu bambanci tsakanin maulidi da sallan tahajjud. Ina fata jama'a sun gane. To saboda haka al'amarin bid'a ƙara girma yake a koda yaushe. Al'amarin bid'a yana ƙara girma a koda yaushe. Al'amarin bid'a al'amari ne wanda yake ita bid'a daga ƙanƙanta ƙarami yake farawa sai ya zama babba. To sai ga an kai, saboda abin da yasa suka yi irin wannan maganganun, sun san cewa muna faɗi cewa maulidi bid'a ne. To shi yasa za su ɗauko wani abin da sunna ce wanda ta tabbata a hadisai da ayoyin Qur'ani, to su jingina zuwa ga bid'ar, domin sun yarda cewa suna yin bid'a, amma mu ma mu yarda muna yi. Wannan shine abin da suke so su nuna ma al'umma a koda yaushe. Mu kuma wajibi ne, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wajibi ne ga duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya tashi cikin wannan al'umma da ya nuna ma wannan al'umma abin da ya dace. Amma akwai bidiyon da to ba mu wanda sai mu mashi ba matsala ai. Muka sa muka ji daga sai ka nan ba mu oke ba zai shiga nan ba kenan. To jama'a, bari mu kunna ji abin da yake faɗi.
Wannan yana cewa ya ustaz, qultu bi ghairi jawaz at-tahajjud al-hadith aw al-ahadith. Ya ce to me zan ce akan azumin Annabi Dawud alaihi salam, wanda aka ce yana miƙa wani sashin dare ya zauna wani sashi? A'a, to ai dama na ɗaya dai me wannan tambayan ya ce na ce tahajjudi bai halatta ba. Ni ban ce tahajjudi halatta, ban taɓa cewa haka ba. Amma abin da nake cewa kullum bai hajji ba. Zan Allah sallallahu alaihi wa sallam bai yi tahajjudi ba. In muka fahimci tahajjudin da muke yanzu, kaga nan ma matsalar musalah ne. Kaga ana cewa manzo Allah bai tahajjudi wani mai ƙaramin karatu zai zo ya ce bayan Allah ya ce wa min al-layli. To kai ka san ba hakan nake nufi ba. Ko? Abin da nake nufi, bayan an yi tarawih an gidan a zo ma wata sallah da sunanta tahajjudi, manzon Allah bai haka. Tarawih ita ce tahajjudin ta Allah. Ba wata sallah da tarawih wannan tahajjudi. Wannan kam yawan abu kan yi tabu ne ka kai ko kila arba ko kila alano, wannan kam wallahi duka mutum duka ba zai iya samu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata sallah daban tarawih ya dawo yi wata daban sunan tahajjudi ba, babu wallahi. Ko da hadisi ai ba wai da'ifi ba ko wahi, sai dai mawdu'i shi ke yau ya wada'in hadisin ya kawo shi, amma komin raunin hadisi ba wannan hadisi, komin raunin sa ba magana inganci, komin raunin sa ba wannan hadisi. Inda aka ce Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallan tarawih sannan kuma ya dawo kuma ya yi sallan tahajjudi. Ita tarawih ita ce ta ba wani bambanci, illa a cikin Ramadana ana kiranta tarawih. Abin da yana ake kiranta tarawih, in yayi raka'a huɗu, yayi biyu, yayi biyu, yakan zauna sallallahu alaihi wasallam ya dan jima. To wannan tarwiha, wato abin da ake nufi tarawih kenan, tarwiha wannan zauna a dan huta tsakanin hudun farko da huɗu na biyu, to shine ake ce kiran sallan da suna tarawih. Amma ita ce dai tahajjudi, ita ce qiyamul layli din, ita ce qiyamul Ramadana din, sallah ɗaya ce. Ina ba nuna ne, amma din yanzu ka kirkiri wata sallah kira ta judu sallan niyyar wancan sallar Allah ya manzon Allah umarni min al-layli fata bi na bilatan laka, bai mai da manzon Allah ya yi wannan abin kai da kake yi yanzu ba. Ina fatan mun fahimta. Bai mai da abin da kake yi yanzu manzon Allah ya yi ba, amma ban ce ba kyau ba. Kalmomi biyu daban-daban ne. Ba na cikin masu ganin duk abin da manzon Allah bai yi ba shi kenan ya zama ba kyau. A'a, ni ba haka nake fahimtar karatu ba. Amma akwai wani abu da ake ce mai ilzamul khasmi, kai ma khasamu hujja da irin hujja ba. Dukkan wanda ke yaɗa sallan tahajjudi, suke kira zuwa gare ta, suke kare ta, suke dage masu kansu, su ne masu cewa da an zo da abu ce manzon Allah bai yi ba, dan haka bid'a ne, dan haka mutane, dan haka ba yi ba. In ba a hankali ma su ce kafirci ne, saboda kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar, saboda haka fin nar. To in dai akan wannan ka'idar, ba wai magana dan kaga akan ce ai manzon Allah da yana yi, daga baya sai ya bai suna yi ya bari. Dan uwa, tarawih ake magana, wannan tarawih ake magana, ita ce dai tarawih, ita ce wacce manzon Allah da yana yi, sahabbai suna yi, da yin sa ya daina. To bayan kuma an idar da tarawih kawo aika, to wallahi wallahi ba inda mutum zai samu da aikin manzon Allah, sahabban manzon Allah taɓa ba, ko da rana ɗaya a tarihi, ko da hadisi mai rauni babu shi. Ina fa mu fahimci wannan. Amma kuma duk da duka wannan ban ce ba kyau. Da ni a wajena zai yiwu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai abu ba, sahabbai ba su yi ba, idan ba a ga illa cikin abin ba sai a yi shi, watan da tahajjudi da wannan kawai shine wurin da nake so in gangara in isa.
Shikenan.
Da tahajjudi da maulidi, duk hujja da za a kafa mata tahajjudi, to wallahi in rigar maulidi ya sa wannan rigan daram zai zauna masa. Duk wata hujja da za ka kawo ka kafa ka kare tahajjudi, to wannan hujja ai shine kawai magana. A ya zan ce tahajjudi ba kyau? Ban ce tahajjudi ba kyau ba, amma tahajjudi yana da kyau, yana da kyau, amma zan Allah bai yi ba, sabon manzon Allah
kuma da biyu.
In suka yi ɗaya shine tawili, to shi kenan shine sallan da suke. Kuma jiya na yi bayani yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Shi sai na Rasulullah in ya fa tun farkon dare sai gari, sai alfijir yake, sai dai yakan zauna ya huta in a Ramadana, ba cikin Ramadana ba ne kuma yakan ɗan kwanta sai kamata namu a yi wa yana kalbi. Amma cikin Ramadana ma ya kwanciya, sai dai zauna bayan ya yi raka'a huɗu, watan ya yi awa 3 da wani abu yana sallah sallah sallah, sai zauna ya dan huta kuma.
ya tashi ya ƙara kawo abu Allah ka Usman, wanda ne ko ta yana minti 40 20. To in ya to su nan raka sai ya shafa ya wuce. Wannan shi tarawihin manzon Allah, kuma shi ta hajjin ba shi ne kiyamu Ramadan ba. Ina fatan mun fahimta. Wannan shine matsalar. Allah ya gane da, amma ni ban ce tahajjud halatta ba. Dan me zan makruhi? Duk ban ce ba, amma dai manzon Allah bai yi ba. Wata ina kafa hujja da irin yaran masu amfani da wannan yaran, shine manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, saboda haka bid'a ne. To in dai a irin wannan yaran ne, to babbar bid'a kenan ta hadisi.
Sarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wannan sautin. To jama'a, kun ji bayanin da ya wanda yake cike da tukka wato ainihin warwara. Cewa ana tufkawa ne ana warwarewa. Saboda maganar da ya yi magana ne kan abu kaman guda biyu. Shine abu ɗaya ne mai da shi biyu, duk da yana ƙoƙarin ya haɗa ɗin, amma ba in ya je sai ya raba su. Cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi tahajjud ba, tarawihi yayi. Amma a gaban ya ce tahajjud din shine tarawihi. Daga ƙarshe kuma sai bayyana da yake so ya bayyana ma al'umma, inda yake so ya gangama ya shine duk wanda ya ce tahajjud, duk wanda ya ce tahajjud mutane ba ta sauti ba. Ina ji kenan ko? To, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam tarawih bai yi tahajjud ba. To wanda abin da nake son bayyana ma jama'a shi maganar da cewa tahajjud ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zai annabi bai yin tarawih sannan kuma ya ce wanda bai tahajjud ba. Bana son kore na maganar ba ne kai tsaye. Ya manta cewa akwai sabanin malamai kai abin da ya shafi hatta kanta sallan daren, saboda hadisi ne ta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallan mathna, sallan dare biyu biyu. Da haka wasu malaman suke ganin cewa sallan dare ma bai iyaka, rako'inta ba su da iyaka. Kenan wasu suna ganin cewa ma mutum ya iya yin tarawihi domin duk abu ɗaya ne da kan tahajjud da tarawihi, wanda zan bayyana zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake bayyana haka, wanda kuma zan zo in bayyana mishi abin da shi yake magana akan maulidi da tahajjud din, domin ƙaramin zalunci ba ne, ba ƙaramin ha'inci ba ne da sarrai ka ce babu bambanci tsakanin maulidi da tahajjud, duk abu ɗaya ne. Wannan ba daidai ba ne, mai ilimi bai kamata ya faɗi wannan maganan ba. To saboda haka akwai maganganu wanda ya wanda bari fara da wannan kunna. Ita kanta tahajjud din, bari mu karanto hadisi sai mu ji a wani irin hukunci ya kamata mu yi, no fahimci inda bayanin yadda ya kamata yake. Za mu samu bayani daga ciki wanda za mu samu hadisin Aisha radiyallahu anha tace anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja laylatan min jawfil layli. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita cikin dare, tsakiyar dare. Fa salla fil masjid, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya salla cikin masallaci. Da ya salla, na'am.
Network problem.
To.
Amma yayyankewan ba yawa gaskiya.
Okay. Kana ji a kunnen ka. Sai ya salla a cikin masallaci. Jama'a, ku yi haƙuri in network na ba da matsala. Sai salla cikin masallaci, wa salla rijalan bi salatihi, mutane ma suka zo suna yin sallansa. Fa asbaha nasu tahaddasu, sai mutane suka wayi gari suna ba da labari. Fajtama aksar minhum, sai jama'an da suka fi na ji yawa suka ƙara zuwa suka taru washe gari. Asara wa minhum fa salla fa sallu ma'a, sai suka yi sallah tare da shi. Fa asaha nasu, sai mutane suka wayi gari, wato mutane suka wayi gari, fatahaddasu, sai suka ba da labari. Fa kathura ahlul masjid min lailati thalitha, sai mutane suka cika masallaci, suka yawa a cikin masallaci a dare ta uku.
Fakaraja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya fito, fasal wato ainihin fasulliya bi salati, suka zo suka yi sallar sa. Falamma kanat lailatu rabi'a, yayin da aka zo dare na huɗu, a jazal masjidu an ahli, mutane suka masallaci ya gagar ɗaukan jama'a, hatta kharajal li salati subhi, wato ajaza, annabi ya gagara, ya ki fitowa. Ajazal masjid an ahlihi hatta kharaja li salati subhi, annabi ya fito. Falamma qadal fajr, wato yayin da annabi idar da sallan asubahi, aqbala ala nasi, sai ya fito, sai ya baci mutane, fatashahada thumma qala amma badu, sai tashahhud, ya ce bayan haka, fa innahu lam ainihin lam yakhaf alayya makanukum walakinni khashitu an tufrada alaikum. Yani sallallahu ce wato ba wai ina tsoron yana yanke wani.
Ana da fahimta, amma dai yana.
Okay. Annabi sallallahu alaihi yake cewa ba wai ina tsoron taruwan ku ba ne da kin sallan da kuke so ku zo ku yi, ma'ana ina jin tsoron kar a fardanta muku ku kasa yin ta. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi a namba ta 1988, Muslim ya rawaito a namba ta 1734, wanda yake bayyana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin dare. Wato ita tarawihi wanda zan zo kawo bayani, barin ga karanto hadisin. Sannan wa an Abi Zarr radiyallahu anhu, an samu hadisi daga Abi Zarr, Allah ya kara masa da sumna ma a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, azumi tare da manzon Allah, falam yusalli bina hatta baqiya sa'un min shahri, annabi bai mana sallah ba sai da ya zamanto wata ya rage 7. Faqama bina, sai mana sai tashi ya mana sallah hatta zahaba thuluthul layl, har sai da ya uku da ya tafi. Ga bisa uku da yana wajen tafi kenan ma'a. To wannan shi ake kira tahajjud din. Summa lam yaqum bina fi sadisati, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tashi a wato ainihin bai tashi bai mana wato ainihin sallah ba a dare na uku. Wa qama bina fi khamisati, ya mana a dare na biyar, wato a na biyar, hatta zahaba shatrul layli, a har sai da ɗaya bisa wato ainihin a shatrul layli, har sai da ɗaya bisa, sai da rabin dare ya tafi. Fa qulna ya Rasulullah, sai muka ce ya manzon Allah, law nafaltana baqiyata lailatina hazi, ina ma dai a kama nafila sauran ran da ya riƙe. Fa qala innahu man qama limami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul lailati. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya tsaya tare da liman yayi sallah, za a rubuta masa wato ainihin wato qama ma al-imami hatta yansarifa, har sai lokacin da liman ya sallame, kutiba lahu qiyamul lailatin, za a rubuta mishi ya sallan da. Summa yusalli bina hatta baqiya thalathun min ash-shahri, wa salla bina fi thalathati, wa da'a ahlihi wa nisa'ahu, fa qama bina hatta taqawwafna al-falaha. Kaji wannan hadisi yana magana har sai da aka yi ta sallah a wannan lokaci cikin dare, har sai da muka ji tsoron kar wato ainihin a kira al-falah, wato a kira wato fa qultu lahu wa mal falah, sai muka ce menene falah? Qala, sai ce asuru, muna tsoron kar suhur, ga lokacin sahur ya kubuce mana. Kaga ya nuna cewa wannan sallah da annabi yake yana yin ta ne ma can cikin dare. To inda matsala yake, inda shi Dr. Ibrahim Makari bai fahimta ne, shine bambanci tsakanin sallan farkon dare da kuma wato ainihin tsakiyar dare. Duk sallan ɗaya ne, da tahajjud da tarawih ɗaya ne. Akwai wanda za su yi shi a farkon dare, akwai wanda za su yi shi a ƙarshen dare. To nan yana nuna mana cewa asali ma annabi ya yi shi ne cikin dare, tun da gashi sun faɗa haka ta sallah har sai da muka ji tsoron kar wato ainihin mu rasa yin sahur. To kaga maganar da shi wato Farfesa a Makari yake cewa babu wannan maganar, annabi bai yi tarawihi ba, mai bai yi tahajjudi ba. To wannan shine asalin annabi yayi. Hasali abin da ake nufi tarawihi da tahajjud din zai zo cikin bayani, amma kusan duk ɗaya ne da tahajjud da tarawihi. Ana complain har yanzu? Kusan duk ɗaya ne da tarawihin da tahajjudi. Sannan sai wannan hadisin Imam Ahmad ya ruwaito shi, sannan Nasa'i ya ruwaito shi. Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisin, sai Imam Nasa'i ya ruwaito wannan hadisi a namba ta 1606. Imam Tirmidhi ya ruwaito takwas, kuma suka ce wannan hadisi ya wato ainihin inganta. To sai bayani akan abin da ya shafi bambancin tarawihi da tahajjud. Imam Hafiz bin Hajar ya faɗa cikin bayaninsa kan cewa a wato ainihin a tarawih jam'un tarwiya ta tarwiha, wa hiya al-marra wa marra al-wahida min ar-rahati taslimati min as-salami. Saboda haka ya zo cikin Fathul Bari, ya zo cikin Fathul Bari a namba ta juz'i shafi na 777, kuma ya zo cikin Sharhu Zakan na Muwatta a wato ainihin juz'i na shafi na 237. Kaga yana nan maka abin da ake nufi da tarawih shi hutawa tsakanin sallah, amma asalin sallan shine tahajjud, ma'ana hutawa tsakanin rako'o'i ne. To kana da baya cewa shi rako'o'in ma malamai sun saɓani kan yawan rako'o'in, wata ganin babu iyaka, mutum ma iya tarawih zai iya zuwa ya tahajjud, saboda sun ce salatul annabi ya faɗa a hadisi salatul layl masna masna. A wato ainihin mafi saukin zance ya ce akwai saɓani, malam ka cire wannan abu, akwai saɓani tsakanin malamai kan ma yawan rako'o'i. To amma batun ya bambanta tsakanin wancan da wannan bai taso ba. Sannan da littafin gashi mai suna Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, ga bayanin da malam yayi mai wanda littafi game da qiyamul Ramadana, wanda yake tabbatar da bayanin da muke so mu tabbatar yanzu. Yanzu gashi ya faɗa fi qiyam Ramadana, ya faɗa cewa ajamu ala anna al-qiyam shahr Ramadan muraggab fihi akthar min sa'ir ash-shahr. Wato shi watan Ramadan an kwadaitar sama da sauran watanni. Kai sallallahu alaihi wasallam, mun qama Ramadan iman wa sabu da ce sallama Ramadan yana mai iman da neman lada, gufira lahu ma taqaddama min zambi, an gafarta masa abin da ya gabata na wato zanubinsa. Allah sai ce wa anna tarawiha allati jama'a alaiha Umar Khattab nas, amma shi tarawihi wanda Sayyidina Umar ya hada mutane akai, muraggib fiha, wanda aka kwadaita akan ta, wa in kanu ikhtalafu ay fadlin, ko sun saba sun yi saɓani kan fi akhir layl, a'ani salatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shin sallah ƙarshen dare a anna salata akhir afdal, mutane suka ba kan da sallah ƙarshen dare ya fi falala. Kaga yana nuna maka cewa tarawih da tahajjud duk ɗaya ne. Sai shi na san inda ya fa yana nufin cewa haɗa tarawih wannan abu ne wanda annabi bai taɓa yi ba, amma ya fahimta cewa akwai saɓani na malamai kan wannan mahaɗawan. Duk malamai sun ce idan za a tafi akan hadisin da ya ce salatul layl masna masna, sallan dare bibbiyu bibbiyu ne, to yana nufin cewa sallan dare bai da iyaka. To wannan shine abin da ya kamata shi ya fahimta, ya kamata ya adalci a gidan karatu, ya gane cewa mutane masu ilimi da yawa suna bin sa. To yanzu gashi ya faɗa ya ce sai dai sallah a ƙarshen dare ya fi falala, kenan mutum zai iya yin tarawihin, sannan zai iya yin tarawihin in ya zaba ya ta a farkon dare kenan, in ya ga dama kuma zai iya barin ta ƙarshen dare ya tahajjud. Wa min al-layli fatahajjad bi nafilatan asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, wa zuwa ƙarshen aya. Sannan kamar da ya ce liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kamar da annabi ya ce afdalus salati salatukum fi buyutikum, mafi fificin sallah shine sallah cikin gidajen ku, in ji annabi, illa maktuba, sai dai sallan farilla ne aka fi so ku je masallaci, kamar da annabi ya rawa hadisi la salata li jaril masjid illa fi masjid, babu sallah ga makwabcin masallaci sai cikin masallaci. Sannan batun bayanin adadin raka'a akwai sabanin malamai, shine adadin raka'at allati yaqumu biha fi Ramadan. Gashi nan kaje ka duba Bidayatul Mujtahid a juz'i na wato ainihin a juz'i na biyu shafi na 461, daga shafi 460 zuwa shafi na 461 bai a ciki. Gashi ya ce waqtalafu fi muhtari an adadin raka'at allati yaqumu biha nasu fi Ramadan, an yi saɓani kan adadin raka'an da mutane suke iya sawa da ita Ramadana. Fakta Malikun fi ahadi qawlaihi, wato Imam Malik wato ainihin ya zaɓi ɗaya maganganu, wa Abu Hanifa da Abu Hanifa, wa Shafi'i da Shafi'i, wa Ahmad da Ahmad, wa Dawud da Imam Abu Dawud da alqiyamu 20. Wasu suka ce ana iya yin sallah da raka'a 20 siwal witr, amma da witr inda ya ce wa zakar bin Qasim anna Malik, wato sai Ibn Qasim ya ambata cewa Malik annahu kana yastahsinu 36 raka'atan, Malik yakan sa nan. Ya ɗauke to.
Mutane complain.
Complaint ɗin ba yawa. Comment aka ci.
Komai. Za ci gaba tun da an fara. To saboda haka jama'a ku yi haƙuri ma duba na talk ne. Saboda haka malam sai to ya ce shi Imam Malik yana ganin cewa ka annahu kana yastahsinu 36 raka'a. Imam Malik yana ganin cewa ya kama a yi shi wato 30 da raka'a 36 yake gani ya kamata, witr 33. To duka wannan suna tafiya ya sallolin da akan salatu lailin masna masna. Amma kai maka ka zo ka ce ba ta maganan ka ce kashi a zuwa ta tarawih wani ta ce wani daidai yake da maulidi, maulidin ma anzalallahu ya min sultan, wanda ba za ka ta san wanda ya baka ce bambanci, wannan taba Allah da manzon ne, wannan sukan sunnar sallallahu ne. Saboda haka wannan bayanin ya wadatar. Sannan wato an yi ikhtilafin aka ce sabanin sababin da sa suka samu saɓani kan wannan shine ikhtilafu naqal fi zalika wa zalika, shine saɓani wajen galtowa. Anna Malikan rawa an Yazid bin Ruman, aka ce Malik ya rawaito daga Yazid bin Ruman kala ya ce kana nasu yaqumuna fi zamani Umar bin Khattab, mutane suna tashi su sallah a zamanin Umar bin Khattab bi 23 raka'a, da raka'a 23. Sannan an ruwaito daga kharaja bin Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya fitar da Dawud bin Qais ya ce adraktu nasa, na riski mutane ma'ana a Madina fi zamanin Umar bin Abdul Aziz, a zamanin Umar dan Abdul Aziz radiyallahu anhu, ya ce wa Abana bin Uthman, wa Abana bin Usman yusalluna 36 raka, ya ce na same su suna sallan tarawih raka'a wato ainihin 36, wa yutiruna wa yutiru suna yin wuri kuma uku. Kuna jin wannan maganan ai. Wa zakara ibn Qasim an Malik annahu al-amr al-qadim. Ibn Qasim ya rawaito wa zakara Ibn Qasim an Malik annahu al-amr al-qadim. Ibn Qasim ya dakanto daga Malik cewa al'amari ne wanda ya daɗe ya al 36 raka, tsayuwar daren da saraka 30 da wato ainihin a uku da 30 da wato ainihin shida. To saboda haka wannan bayanin da muka kawo a nan wajen kan batun qiyamul Ramadana, kun ga ya tabbatar da cewa akwai wannan bayanin da ake magana a kai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurta a yi kuma ya tashi yayi. Sannan sai in jiyo kan bayaninsa cewa ya ce ba kowane abu ba ne in an aka ce annabi shi bai baya kan ra'ayi cewa kowane abu a ce duk abin da annabi ya ba a ce ba zai yi a yi shi ba. Kuma sai mu ce biɗa lokaci akai ka babin kafirtawa. To saboda bid'an nan kai ka tabbata maka ka karanta cikin littafai, ka karanta cikin hadisi cewa annabi ya kullu muhdathatin biɗa, kullu bid'atin dalala, kuma mai asalin biɗar? To sai ko maka wannan littafin na malamin naku shine Shehu Ibrahim Inyass, ya yi ta'arifin biɗa cikin wannan littafin wanda ta'arifin ya tafi daidai da abin da annabi ke nufi. Ba idan gaskiya kuke bi, ya kata ku ɗauki magana malamin ku cikin wannan littafin da ya magana a kai, tun daga sha abin da yake faɗi kan abin da ya shafi biɗa, ga abin da yake faɗi, ga ya faɗi a cikin al-khatimatu, ya faɗa cewa abin da ake nufi da biɗa a wato ainihin wato fi haddi ala bil madari li nashr ilmi wa inna zalika sunnatu la biɗa muhasana faqat ala al-qawl sahih wa annahu yajibu ala al-mukallaf ta'allumu fi ainihi. Da yazo ya kawo ya ga nan wajen ku ya haƙuri, barin ɗauko daidai wajen ya bayani. Wa qawluhu kullu bid'atin da amu makhsusun kaza qila wal haqqu an lafza al kullu fi hadha al hadith wa fi kulli warada ma'anahu ala haqiqatiha. Wannan ya magana akan cewa abin da ake nufi da shine ya ce wato ainihin ma nasuhu al bid'atu lughatan, abin da ake nufi da biɗa a lugha shine ma umila ala ghairi misalin sabi, shine abin da aka yi shi kan abin misali wanda ya gabata. Wal murad huna ma umila min duni an yasbiqa lahu shar'iyyatu min kitab wala sunna, shine mutum ya aikata abin da shari'a ba ta gabata ba daga cikin littafin ko sunnan annabi. Wa qad qassama ulama biɗa khamsata aqsam, malamai sun kasa biɗa gida biyar, wanda ya kawo bayani wanda ba sai mun ba, amma daga ƙarshen littafin nasa a shafi na 72 sai ya zo ya kawo bayani tiryan, ya ce wa sunna ta taqsimul biɗa wa min thumma ankara ar-rasikhuna fi ilmi kitab sunna taqsimul bid'ati. Malamai da yawa sun inkari kan kasuwan biɗa da ake ta kasu ila samu zuwa kasuwa masu yawa, radu ala qismin, sai suka mai zuwa wato ainihin shi wa nasu Wa nassu ala anna kullu muhdathatin bid'atun, suka yi nasi cewa kowane irin abu biɗa ne alal itlaqi, akan abin da yake mana, kowane irin abu biɗa ne. Shine abin da yake faɗi yanzu. Wannan in ya ne yake faɗi cewa kullu muhdathatin biɗa, tunda kuma ya ce shine mutum ya kirkiro abin da shari'a ba ta gabata ba akan shi ka ce a yi, shine biɗa.